Duk masallatai mun buɗe sallar idi, duk masallaci mun buɗe sallar idi, wanda kuma wannan sunnar ce muke wa karantsi. Sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama a sallar idi shine a musalla yake, a musalla yake, bai taɓa yin sallar idi a cikin masallaci ba. Ko ina mu yi masallacin juma'a, ko ina mu yi masallacin daga nan da can sai ga masallacin juma'a nawa, wanda da muna haɗuwa a guri guda ko ba kaɗan ya mana ba. Mun kula cewa abin yana neman ya lalace. Wannan sunnar muna neman mu rushe ta da kanmu, kuma ba ma ga wanda ba su san sunnar ba, a'a waɗanda suke cewa ai sunnar su suke ƙoƙarin su rushe ta. Wannan sunnar mu da muke da'awar sunna mu ya kamata mu fi kowa raya ta, amma kuma mu muka fi kowa kashe ta yanzu. Masallatanmu na sunna su suka fi kowa kashe wannan sunnar, kuma ba daidai muke yi ba. Kuma idan da ɗaurin gindin wasu malamai suke to suna yi wa sunnar Annabi karantsi. Ina tsoron akwai wani abu na san zuciya na hawa, kowane limamin juma'a ya ce shi sai ya zama kuma limamin idi. Me safi haka? Ce tunda yana sallar juma'a to da yadda za a yi sai shi ma juma'an nan ya zama ya mai da ta koma idi. Ina aka ce ai haka? A waɗannan kwanaki kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cewa kwanaki ne na ambatan Allah, kwanaki ne na ambatan Allah, wanda an sani cewa al-ayyamul ma'lumat sune kwanaki 10 na farko na wannan watan, dukkan suna cikin kwanakin da ake ambatan Allah. Liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat. Saboda ayyamul ma'lumat sune al-ashr, sune kwanaki 10 nan wanda yau ya cika suka cika 10. To Allah ya kirawo su kwanaki da ambatan Allah. Sannan kuma a wani gurin yace wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ko ambaci Allah a cikin ƙididdigaggun kwanaki. Malamai suka ce sune ayyamut tashrik, sune ayyamut tashrik, gobe da jibi da gata, wato kwana uku bayan sallah. Waɗannan duk kwanaki ne na ambatan Allah. Sahabbai sun kasance suna raya waɗannan kwanaki da ambatan Allah. Akwai azzikrul mutlaq, akwai kuma azzikrul muqayyad ba'da salawatul maktuba. Akwai zikiri wanda yake a sake, wato a kowane lokaci kana zaune, kana tsaye, kana tafi, kana cikin gidanka, kana cikin kasuwarka, kana cikin ofishinka, zan ko kana ambatan Allah a cikin waɗannan kwanaki. Wanda shine aka ruwaito cewa Abdullahi dan Umar ya kasance waɗannan kwanaki a kowane yanayi ambatan Allah yake, yana cikin tantinsa, yana tafi ambatan Allah yake, a bayan salloli ambatan Allah yake. Saboda kwanaki ne na ambatan Allah, kwanaki ne na kabarbari, domin ya zanto su zanto godiya ga Allah subhanahu wataala bisa ga ni'imar da ya bamu na waɗannan kwanaki da muke kusantar Ubangiji subhanahu wataala a cikin su da manya-manyan ibadu. Kusance shi da sallah, kusance shi da sadaka, da yanka, da sauran ayyuka na alkhairi da muke yi a ciki. Saboda haka mu lazimci wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama. An yi sallar Idi kuma gashi yau an zo ana sallar Juma'a, gashi yanzu an zo ana sallar Juma'a. Duka waɗannan alkhairai ne guda biyu suka haɗu. Dama Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba da rangwame ga wanda ya halicci sallar Idi cewa ba dole ne ya zo Juma'a ba, amma dai Annabi ya ce ni zan zo. Saboda haka akwai waɗanda ba lalle wato sun samu sallar Idi ba, to su suna iya zuwa Juma'a. Akwai wanda zai je Idin kuma ya zo Juma'ar, tunda dukkaninsu ayyukan alkhairi ne. An sauƙaƙe ne saboda a sawo wa mutane sauƙi. Amma wanda ya ga zai zo, kamar yadda Annabi ke cewa wanda ya ga zai zo ya zo, wanda kuma ba zai zo ba shikenan mu dai za mu yi Juma'a. Haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda haka wanda bai zo ba kuma to dole ne ya yi sallar azhar sa a gida, dole ne ya yi sallar azhar a gida, saboda sallar Idi ba makofi bace ta azhar. Kuma an san cewa ita sallar Juma'a abin da yake zama makofinta idan babu ita, ita ce sallar azhar. Sallar Juma'a idan ba a yi ta ba an san sallar azhar ake. Amma sallar Idi ba makofi bace ta sallar Juma'a, ba kuma makofi bace ta sallar azhar. Haka in ba a zo Juma'a ba to lalle za a zo, mutum zai sallar azhar. Abinda dai ba a ce ayi ba shine a buɗe masallatan khamsu salawat kuma ranar Juma'a. Abinda aka sani a sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, masallacin khamsu salawat ranar Juma'a ba a buɗe su. Mun ga yadda Allah subhanahu wataala, ko in ce musulunci ya tsara mana yadda za mu riƙa nuna haɗuwar mu a cikin waɗannan kwanaki na Idi. Akwai salloli biyar waɗanda suke haɗa musulmi a cikin masallaci, iya unguwanni ko iya tsokokin a unguwa, ya zanto akwai mahaɗa ta sallah biyar da waɗannan da suke iya wannan ɗan guri za su haɗu duk lokaci A cikin yini su yi sallah a cikinsa. Wannan wata haɗuwa ce ‘yar ƙarama wacce za ta ƙara nuna ɗinkewarsu da haɗin kansu. Sannan sai a sati a yi wata haɗuwa da tafi wannan girma, ita ce haɗuwar Juma'a. Ita kuma ana so ya zan adadin da yake Juma'a ya fi yawa akan adadin da yake da ake halartar abin da sallolin abin nan salloli biyar ake yi a yini. Saboda haka dukkan wani masallacin salloli biyar ran Juma'a sai a rufe shi, sai a je a haɗu a babban masallaci inda kowa da kowa zai hallara, taron ku ya ƙara yawa, ku ƙara haɗin kanku ya ƙara tabbata. To sai kuma sallar Idi, ita kuma ana son dukkan su kuma masallatan Juma'a a rufe su a je musalla. Shi abin ya fi ƙarfin ma a yi shi a cikin masallaci, sai aka ce a fita musalla, a je can filin Idi, can bayan gari a samu babban fili inda zai ci al'umma mai yawa, sai a yi sallar anan, saboda ana son a samu dandazo wanda kuma ya fi na Juma'a. Wannan ita ce hikima ta shar'anta waɗannan salloli a cikin waɗannan lokuta. Wancan a kullum sau biyar, wannan a sau ɗaya a sati, wannan kuma a shekara. A yi na Ramadan kuma a zo a yi na al'adha. To yanzu mun kula cewa abin yana neman ya lalace. Wannan sunnar muna neman mu rushe ta da kanmu, kuma ba ma ga wanda ba su san sunnar ba, a'a waɗanda suke cewa ai sunnar su suke ƙoƙarin su rushe ta. Yana ana so a mai da sallar yadda aka mai da sallar Juma'a take nema ta kama kamar khamsu salawat, ko ina mu yi masallacin Juma'a, ko ina mu yi masallacin daga nan da can sai ga masallacin Juma'a nawa, wanda da muna haɗuwa a guri guda ko ba kaɗan ya mana ba. An yarda a sake buɗe masallaci idan ya zanto gurin da ake sallar yayi kaɗan ba yadda za a faɗaɗa shi, to babu laifi a sake buɗe wani, ko gurin da ake babu ma masallacin, wannan babu laifi in dai har akwai cikowar da ya kamata a ƙara buɗawa. Wannan musulunci ya yarda da wannan. Amma haka kawai ɗan masallaci kot da bai wuce hamsu salawat ɗin ma haka ake yin shi a daddafe, sai ka ji kawai rana tsaka an mai da shi Juma'a, an mai da shi Juma'a. Ba wai dan kuma ba inda ake sallar Juma'a bane, ba wai kuma da an rasa gurin sallar bane. Kaga anan an kashe ruhin Juma'ar yadda ake santa ta zama wani taro da ya fi salloli biyar, yanzu ana neman a ya galgala ta. To a 'yan shekarun nan shi ma idin so ake kuma ya koma kamar sallar Juma'ar. Duk masallatai mun buɗe sallar Idi, duk masallaci mun buɗe sallar Idi, wanda kuma wannan sunnar ce muke wa karantsi. Sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama a sallar Idi shine a musalla yake, a musalla yake, bai taɓa yin sallar Idi a cikin masallaci ba. Akwai wani hadisi mai rauni guda ɗaya, shi ma mai rauni ne, raunin ma sosai, ya ce an yi ruwan sama Annabi ya shiga masallaci a yi sallar Idi. To kaga ko ya tabbata shi wani uzuri ne yasa aka yi, ballantana shi kansa mai rauni ne, raunin ma ba kaɗan ba. Amma duk hadisan da suka zo na sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam sallar Idi yana fita musalla ne. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar adha, ranar sallar babbar sallah da karamar sallah yana fita musalla. Haka nan hadisin Abdullah ibn Umar, haka nan hadisin Abdullah ibn Abbas. Hadisai da yawa wanda duk sun zo suna bayanin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da babu wanda ya taba sabawa akan wannan. A musalla suke yin sa ba a masallaci ba. Wannan sunnar mu da muke da'awar sunna mu ya kamata mu kowa raya ta, amma kuma mu muka fi kowa kashe ta yanzu. Masallatanmu na sunna su suka fi kowa kashe wannan sunnar kuma. Kuma ni na rasa dalili da zai sa a yi hakan. Ba an rasa gurin da ake sallar idin ba ne, akwai su suna nan. Amma wannan shekara sai ka ji wanda ya ce shi ma zai yi idi, wannan shekara shi ma sai ce zai yi idi, sai ka ga nan idi, ka tsallaka idi, ka koma tsallake gaba idi. Babu shakka wannan ba daidai muke yi ba, ba daidai muke yi ba. Kuma idan da ɗaurin gindin wasu malamai suke, to suna yi wa sunnar Annabi karantsi. Ina tsoron akwai wani abu na san zuciya na hawa, kowane limamin Juma'a ya ce shi sai ya zama kuma limamin idi. Me zafi haka? Ce tunda yana sallar Juma'a to da yadda za a yi sai shi ma Juma'a nan ya zama ya mai da ta koma idi. Ina aka ce ai haka? Saboda ba mu da wani haɗin kai, ba mu da wani shugabanci da zai ce ai ko ka ai, sai dai kawai ka ji labari kawai ana yi, ko ka ga a Facebook yara suna yaɗa masallaci kaza za su yi idi, masallaci kaza za su yi idi, ai su wane ma sun yi, ai su wane ma sun yi, dan me ba za mu yi ba? Dan wane ya saba wa sunna sai ka saba mata? Kai ya kamata ka yi tsaye akan cewa sai an raya sunna. Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Allah ya ji kansa da rahama, har littafi akan wannan, Salatul idaini fil musalla hiya sunna. Risala ce yayi ta sama da shekara 40, yana ƙoƙarin nuna wa ƴan uwa cewa a riƙa haɗuwa ana sallar idi a musalla. Masallacin Makka shi kadai ne aka yi takaddama a kansa. Masallacin Makka shi an san cewa ana yin sallar idi a cikin masallacin Makka. Dalilan da malamai suke faɗa irin su Imamu Shafi'i da wasu suka ce shi ana yin sallar a ciki saboda garin Makka babu sahara, babu filaye, duk duwatsu ne, babu inda za a fita, dole sai a masallacin. Wannan shine uzurin da su Imamu Shafi'i suke bayarwa. Amma mu yanzu mun kashe wannan sunnar ƙarfi da yaji, musamman a 'yan shekarun nan da kuma wannan COVID-19 ta zo. Wancan karan aka ce ai a masallacin idi shikenan, wani shikenan ba bai ma zama dole ba sai da ya buɗe. Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah, kuma malamai su ji tsoron Allah, kuma musulmi ya sani cewa sallar da zai je yi ta a musalla ta fi cika, ta fi sunna akan wacce zai ce a cikin masallaci inda ta idi ce. Ba a ce sallarsa ba ta yi ba, ba za mu ce sallarsa ba ta yi ba, sallarsa ta yi, amma ya sani cewa wanda ya fita filin idi shi ya je ya sallar idi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta da sahabbansa. Haka wannan shine tsari. Amma kullum shekara sai an yi fafutuka a wajen juma'a mun kasa tsaida abin, sai ka ga dan masallaci sai ga shikenan an yi ƙungiya an ce sai an mai da shi na juma'a. Wannan ba gata muke wa kanmu ba, ya galgala kanmu muke, ya galgala kanmu muke. Kuma sannan muna yi wa sunnar karan tsaye, hikimar da aka sanya a cikin wannan ibada muna lalata ta, mun ma lalata ta. Ka zo sallar idi amma baka ji wani bambanci da kana da sallar juma'a da kake da sati sati ba. Yara ma da kake yawo da kake daukowa ka zo da su sai su ji wani bambara kwai. Mu sai muka ji kamar ba idi ba, saboda ya zo ya saba zuwa juma'a kuma bai ga wani canji ba. Saboda haka mu tsaya akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙoƙarin karantar da wasu ma in mun ga sun karkace, amma ba ya zanto mu muka fi karkace ma wannan sunnar ba. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.